ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddara wasa, amincewarsa, horewarsa, 25 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu na cikin Suratul Anfal. Sati da ya wuce karatunmu yaya da zango ƙarshen aya ta 37. Yau da ƙarfin Allah za mu yi matashiya da farkon aya ta 38, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayanin ibadan kafirai ta jiki, shine fito da tafi a ɗakin Ka'aba. Ya zo ya yi mana bayani akan ibadansu na dukiya, shine yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, suna ciyarwa ne domin su toshe daga hanyar Allah. Sabanin su masu imani suna ciyarwa ne fi sabilillah. Kun ga an yi hannun riga, waɗancan suna ciyarwa ne domin su kayar da addini, su kifar da addini. Su kuma waɗannan suna ciyarwa ne domin su tohar da addini, su cincida addinin ya yi gaba. Allah ya ce kuma adansu kenan, za su ci gaba da ciyarwa, sai dai zai zama musu nadama, kuma sai an rinjaye su. To shine Allah subhanahu wataala ya goya da buɗe musu kuma ƙofa zuwa ga Islam, gidan rahama, gidan tsira. Domin duk wanda ya rayu a wannan duniyan bai yi musulunci ba, ya gama asara. Domin an halitta mu a duniya ne don bauta, don musulunci aka halitta mu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci jinsin mutane da jinsin aljannu ba sai dai dan su bautata ni. Yan ƙwallo a filin ƙwallo suna buga ƙwallo, duk inda ƙwallon za ta je, ta yi gabas, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa, amma duka ina ake so a jefa ta? A raga. Abinda duk wannan zuban da ake, abinda ake so a jefa ta wannan raga. To haka ne duk yadda kika tsinci kanki a rayuwa, a faɗa a tashi, a karɓa a rasa, a yi farin ciki, a yi baƙin ciki, Duka dai abin da ake so shine ki bautata ma Allah. Da daɗi ba daɗi. Shi wannan an halitta ki ne dan wannan. Duk sauran wasu abubuwa su kuma an halitta su ne dan ke. Kake wahalar da kanki. Na sha faɗi ina nanata, ita wannan duniyar da ka ganta kowa da rabon shi ba, kuma wani baya ce rabon wani, kuma ba wanda zai mutu wallahi sai ya lamushe rabansa. Duk wa'annan abun da yake gani ana ta hayaniya, ana ta gwagwarmaya, wallahi in ka tsaya ka yi haƙuri rabanka ba zai a Bahaushe ya ce rabon kwaɗo mai baya hawa sama. Saboda duka akwai abin da kowa an halitta mishi gwargwadon nashi, na wani ya fi mai ya fi wani. Haka Suratul Kahfi ta faɗa, inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha.
Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala.
Sai dai
wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza.
Allah ta'ala ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha, lalle mu mun sanya duk abin da ke kan ƙasa ya zama kwalliya ne ga ƙasa. Linabluwahum, Allah ya ce mun yi haka ne don mu jarraba su. Ko me yake kika gan shi ya zo hannunki, wallahi kwashin faifa ne daga Allah, jarabawa ne. Mai daɗi ne ya zo jaraba ki ne, mara daɗi ne jarabawa ya zaki. Shine linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Waye yanzu zai kyautata aiki? Waye ya samu mai kyau zai kyautata? Waye mummuna ya zo masa zai kyautata? Shikenan. Karki wahalar da kanki. Saboda ita duniya an zubo mu ne dan bauta. To kafirai sun gama tsula tsiyarsu, sai Allah ya subhanahu ta'ala sai ya buɗe musu ƙofar musulunci, domin in ba nan ba ba inda za su tsira. Sai Allah ya ce qul lil ladina kafaru, ka ce ma wa'inda suka kafirta, in yantahu, in suka hannu suka daina kafirci, suka hannu daga toshe mutane daga hanyar Allah, suka hannu daga kashe dukiyarsu domin su hana addini, su kawo musulunci da basha, yughfar lahum ma qad salaf. Allah ya ce to zai gafarta musu duk laifin da ya gabata, duk kafircin da suka yi. In ya shekara 50 yana shirka, daga ran da ya kalman shahada Allah ya gafarta mishi shirkan. In ya kashe mutum 100 a duniya, daga ran da ya yi kalman shahada wallahi Allah ya gafarta mishi. In ya cinye dukiyan ƙasa gaba ɗaya, daga ran da ya kalman shahada Allah ya gafarta mishi. Al-islam yujibu ma qablahu. Shi daɗin musulunci kenan. Shi yasa rabo ne wanda ya gan shi a ciki ya ma Allah godiya. Yanzu mutum yana shigowa, yanzu muna cikin masallacin nan, wani ya zo ya kalmar shahada, yana mutuwa wallahi aljanna za shi. Malam Bakar Gumi yake ba da labari, yana tafsiri a Sultan Bello, sai aka ce malam ga mai musulunta ya zo. To kun san ko me ake, aka ce ga mai musulunta, to tsayewa ake cak, dan kila yana kusa da ajali. Yasa wata ta zo ɗakin ki ta ce tana son ta musulunta, kai ki ce bari a kai ta gidan malam Tsalha, kafin a zo in ta mutu kin shiga uku. Ki laƙana mata kalmar shahada kawai, ki ce a shahadu, ta ce ashhadu Allah ilaha illallah, ta ce Allah ilaha illallah, wa ashhadu, sannan ta ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ta ce anna muhammadar rasulullah, ki ce to zo mu je gidan malam Tsalha. Don kake jika mu kanki aiki, ki jika mata. Shi yasa ko me ake da an gito za a tsaya.
Ina zuwa ka ce Malam Abubakar Gumi ga mai musulunta ya. Yana shigowa kawai malam ya musuluntar da shi. Sai da ya gama musuluntar da shi sai ya ce ne sai yau Allah ya yi. Ya ce kukuna ne, shi ke dafa min abinci, na yi na yi da shi ya musulunta, na yi na yi da shi tsawon aikin da na yi da shi ya ƙi musulunta. Ya ce sai yau Allah ya yi. Mala ya masa bayanin musulunci. Ya ce to kuma yanzu za a ci gaba da karantar da shi. Ana tashi tafsiri yana tsallakowa anguwar Rimi su tambella moto ta fyaɗe shi ya mutu. Na shi rabon kenan. Ku saurara. Duk wani zunubi na shi Allah ya wanki. Ku saurara. Kai wallahi hadda bonus. Bonus ɗin in ya shekara 50 yana kafirci. Wannan kafircin da yi da saɓan da ya yi sai Allah ya juya wannan zunubin sai ya zamo lada. Wallabina la yad'una ma'allahi ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Na'am.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Sai ya ce
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
na'am.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله عنهم فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات
Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
Wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Allah ta ne ce wallabina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, su bayan Allah na ƙwarai ba sa hada Allah da wani. Dai bawan Allah ne na haƙiƙa, bayar Allah na haƙiƙa ba ta ba shirka. Ko an kasa zaki ce ba da mu ba, rawa a makabarta. Ake tattare naki ya naki. Amma in kina shinshina shirka, laya, guru, duk wa'annan shinshinan shirka ne, to baki ba bautan Allah ne. Duk bawan Allah na ƙware baran-baran suke da shirka. Isa Allah ce walladina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe ta, sai ta yi abin da Allah ya halasta kashe ta. Wala yaznun, ba su zina. Sai Allah ya ce wa may yaf'al dhalika yalqa athama, duk wanda ya aikata ɗayan cikin ukun nan zai haɗu da masifa. Dalilan da zai sa ba za ki zauna lafiya ba a duniya, ki fara kirgawa gashi. Kin bar Allah kin zama mushrika? Ina rantse miki da Allah, ko silifanki aka ɗauke kafa ɗaya ranan ba kya bacci. Ake tunanin yanzu an faje ne a yi miki abin da kike yi. Baƙin leda da daddare sai ya tsorata ki, kuma duk kuɗin ki sai an kwashe. Inda kazaman mutanen can matsiyata za su kwashe, za su mai sheki asusu. Abu na biyu da ba za ki zauna lafiya ba, ki kashe wata. Kila kishiya ne ki ce bari a yi ta ƙare, ki daina ganin ta, za ki ganta a lahira. Ya kashe ta a duniya, ku haɗu a lahira. Dan wasu matan ba su da imani. Wai arziki ya zama tsiya. Arziki ya zama tsiya. Arzikin ma daga Allah, Allah ne ya ce a yi miki. Saboda ke matsiyaciya ce. Ba matsiyaciya ba, wace ce za ta ki arzikin Allah?
نعم.
In ba ga tsoro ba, ki ɗaga hannu mana kowa ya ganki.
Amma tsiyan na nan a ciki. Kina kashe ta, wallahi sai kun haɗa lahira. Tun nan duniya ba za ki zauna lafiya ba. Bala'i na uku, masifa na uku wanda ba za ki zauna lafiya ba, ki zama gantalalliya. Ki saki kanki kowa da kowa, kin zama shadda, kin zama shadda. Shi sa Allah ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati, za a ninninka mishi azaba ranar kiyama. Duk wanda ya aikata ɗayan cikin ukun nan, azaban da zai karo da ita yau, ta gobe ta fi ta, ta jibi ta fi ta gobe. Wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama cikin azaba ta wulakanci. Sai Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai. Sai Allah ya ce fa ulaika yubaddilillahu sayyi'atihim hasana. Wayannan su ne wanda Allah yake canza kyawawan ayyukansu su zama munana. Ana zuwa hisabin kafiri da ya shekara 50 yana kafirci, ya shekara 20 yana musulunci, ana zuwa mizani aka ije, sai Allah ya ce duka a auna da mizanin lada, wannan zunubi gaba ɗaya Allah ya ce a narkar da shi ya zamo lada. Shine bonus na biyu. Ulaika yubaddilillahu sayyi'atihim hasana wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya kasance mai gafara ne mai rahama. Kisa Allah ya ce a gaya musu, kullil ladina kafaru, ce ma wanda suka kafirta, in yantahu, in kuka hannu fa, in suka hannu fa akan kafirci, kuka hannu akan kafirci, yughfar lahum ma qad salafa, duk abin da ya gabata na kafircin Allah zai gafarta. Shi yasa Amr bin La'as da ya zo wajen manzon Allah zai musulunta a shekara ta 7, yana zuwa manzon Allah ya taso da farin ciki, yana murna, ya ba shi hannu zai masa mubaya. Sai Amr bin La'as sai ya riƙe hannun shi haka. Manzon Allah na ba shi hannu, shi kuma yana riƙe hannu, sai yana ce manzon Allah liya shar li shart li shart, ni a musulunci na ina da sharadi. Yace na cutar da kai a yaƙin Badar, yaƙin Uhud ma na cutar da kai, Gazwatul Ahzab ma na cutar da kai, yaƙi kaza, yaƙi kaza, yaƙi kaza. Yace in dai zan yi wannan musulunci sai dai da sharaɗin Allah zai gafarta mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka san musulunci da mutum ya shiga musulunci yakan rushe gaba ɗayan abin da mutum ya aikata a gidan jiya ba. Saboda shi Allah bai son ki je wuta ai. Kafiri ma kenan. Shi yasa wallahi ya ku bayan Allah, akwai haɗari mu je gaban Allah da zunubi. Kafiri Allah ya buɗe mishi ƙofar musulunci, ya buɗe mishi ƙofar tuba. Ke kuma a gidan musuluncin so yake tuba. Wani ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Na'am.
إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ta'ala ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina wanda kuka yi barna a rayuwa, kuka yi duk nau'in laifi, shirkan nan dukkin dan ta'ammuli da bokayen nan dukkin dan taba. Kasa akwai wanda na san su a majalisar nan duk sun taba. Allah ne ya kwato mana su. In kika yadda muka hada ido to kina ciki.
Ku saurara. Illahi lazi mala. Malam Allah ka cece mu, Allah mun gode maka. Malam har lafiya mun ƙara. Kin san da kin kutsa irin wannan bala'i komai ya lalace. Shirka kika aikata? A'a kisan kai, a'a gantalin, a'a sata, a'a gulma, annamimanci, duk laifin da kika san kika yi. To ga fa wanda aka yi ma laifin yana shela. Da ya tashi shelan ma sai da ya nuna ƙauna, kulce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina, duk wanda ya bakanta miki baki sha'awan ki gan shi, amma banda Allah. Wanda ya bakantan Allah yana kiran shi yana zo mu daidaita. Sai hasararre ne bai so ya daidaita da Allah. La taqnatu min rahmatillah, Allah ya ce kar ku yanke ƙauna daga rahaman Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah na gafarta zunubi gaba ɗaya. Jami'a gaba ɗaya, duk wani zunubi min awwalihi ila ya'ihi, wallahi Allah ya shirya gafarta miki. Yasa Allah farin ciki yake yi in kika zo zaki tuba. Kawai abin da Allah baya so shine tuban mazuru. Shi kuma in zaki laifi ki tuba, gobe ki dawo ki tuba, to kina da ƙarancin imani. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Na'am.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
Na'am.
نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم.
Na'am.
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah ta ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani, tubu ila Allahi taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Taubatan nasuha, tuba ta gaskiya wanda aka tsarkake ta daga dukkan wani abin da zai sake koma gidan jiya. Asa rabbukum, Allah ya ce tabbas Ubangiji ba an yi kafira ankum sayyi'atikum, zai kankare muku zunubanku, miyagun ayyukanku da kun tuba Allah zai gafarta muku. Wa yukafira an yukafira ankum sayyi'atikum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai shigar da ku aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ciki. Yawma la yukhzi Allahu ya yukhzi Allahu nabiyya, ranan da Allah bai kunyatar da annabi, wallazina amanu ma'ahu, tare da masu imani, da wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da manzon Allah. Allah baya kunyatar da su. Kowa ta tsaya nan ta duba tsakaninta da Allah. Wallahi kila juma'an ƙarshe kika halarta, kila awoyin da zaki haɗu da Allah ba su da yawa, kuma da kin tafi an gama. Isa Allah ya ce ma annabi ga yamawayin da suka kafirta, in suka hannu akan kafirci, akan toshe mutane daga hanyar Allah, Allah ya ce zai gafarta musu duk nau'in laifin da suka ya gabata. Wa in ta'udu, Allah ya ce in kuka dawo kuma, wa in ya'udu, Allah ya ce in suka dawo, suka dawo suka ci gaba da kafirci, fa qad madat sunnatul awwali, Allah ya ce ai hanyar mutanen farko ya wuce muku, ai ya gabata. Ai kun ga kafiran da suka gabace ku, ai su ma ba ƙyale su ba. Mutanen annabi Nuhu sun yi kafirci, sun ce Allah bai isa ba, ina suke? Ina adawa da suka ce Allah bai isa ba, ina suke?
Ai bai basu ba. Ina Samudawa? Bai basu ba. Ina Ƙaruna, ina Fir'auna? Bai basu ba. Duka sai da Allah ya raga-raga da su. Wa kullan ahazna bi dhanbi.
وكلا أخذنا بذنبه.
Na'am.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce fa kullan ahazna bi dhanbi. Allah ya ce duka waɗannan da za mu ƙirga muku su mun kama su da laifin su ne. Zunubi suka yi muka damke su. Domin wannan yana daga cikin haɗarin zunubi. In dai za ki yi ki tuba, wallahi Allah ba zai ƙyale ki ba. Sagiruhu au kabiruhu, ƙarami ne ko babba, shi zunubi kashi ne, duk wanda ya taka shi sai ya wari. Yanzu da wata ta shigo masallacin nan ta tako kashi, duk da ta buwaye mu. To Allah ya suturta ne, kowa shi zai ji warin abin shi, kowa shi ke jin warin abin shi. Dukkan mu nan, duk mai zunubi ya sani, ya san inda ya san kuma kalan zunubin shi yake ɗanɗana abin shi. Da Allah ya buɗa, ba wanda zai iya zama a wajen. Sai Allah ya ce to fa kullum ahazna bi zambi, fa kullun ahazna bi zambi, fa minhum man arsalna alaihim khasiba.
أخذنا
Ciki akwai wanda muka aika musu iska na tsakuwa, su ne Adawa. Wa minhum man ahazatuhum Sayhatu.
الصيحة.
Ciki akwai wanda tsawa ya ragargaza su,
منهم من خسفنا
su ne Adawa. Sai ce me?
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Sai ce cikin su wa minhum man hasabna bihi al-ard. Ciki akwai wanda muka shafe ƙasa da shi, kaman Karuna.
ومنهم
Wa minhum man agaraqana. Ciki akwai wanda muka nitsar da shi a cikin teku, shine Fir'auna. Duka Allah ya ce wa ma kana Allahu mai liyuzlimahu. Duka Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sun zalunci kawunansu. Shi sa ko ke yau kika yi, wallahi Allah ba zai ƙyale ki ba. Domin ya faɗa miki ya ce inna rabbaka
إن ربك لبالمرصاد.
Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad, lalle ubangijinka na nan a madakata. Kowa ba yana jiran Allah ba ne, Allah ke jiran shi. Kowa Allah na nan yana jiran ki a madakata. Kisa Allah ya ce musu in suka dawo, ya ce faqad madat sunnatul awwal. A baya ma Allah ya ce wa in ta'udu na'ud.
وإن تعودوا نعد.
Na'am.
وجعلنا
Lam tuguni ankum fi'atukum shay'a.
فلم تغن عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Allah ya ce wa in ta'udu na'ud, in kuka dawo za mu dawo. Kuma ina so ya gaya miki ne wa in ta'udu mirara. In kuka dinga dawowa akan zunubi, ku yi yau, ku yi gobe, ku yi jibi, ku yi gata, na'ud tikirara, mu ma za mu sake muku takaran azaba. Ba wani nau'in zunubi da zaki ba ce Allah ya ije azaban da zai make ki da shi, ya ije kuma abin da zai make ki da shi ko yanzu ko an jima, kala kala sai ya jefo miki bala'i. Kin san ko hamma kawai Allah ya jefa miki ya isa bala'i. Ke ta buɗe baki ba mai ba rufewa, ha ha, ya ishe ki bala'i. Ai mura kawai yake jefawa, ko ba haka ba? Kika kama an dora miki dutse. Shi ce idan kuka dawo wallahi za mu dawo. Falam tuguniya ankum fi atikum shay'a, yawan ku kuma Ba zai wadatar da ku da komai ba, walau kasurat, ko da kuna da yawa ne. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, domin Allah yana tare da masu imani. Yasa Allah ya ce to ga ya musu wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwal. Sai kuma ya ce
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Na'am.
فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
To ga wani abin da zai nuna mana yadda yake mu'amala da kafiri. Kafiri ba a yarda a ƙyale shi ta tsula tsiya. Idan aka bar shi ya samu dama, to zai ta tsula tsiya ne sai an waye gari duka al'umma sun zama kafirai. Duk wanda ya bibiye mu a tafsirin nan zai gane abin da nake so in faɗa. Tun daga rabin shafi na ayan da muka fito baya. Duk wanda ya yi review ɗin wurin tun daga wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu me khairul makirin. Lalatan kafirai Allah ya nuna mana. Ayan da ta biyo baya, wa idza tutla alaihim ayatina bayyinat. In aka zo ana karanta musu ayoyin bayanannu, suna cewa launa sha'u la qulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Duk wannan shegantaka ne. Ayan ta sake biyo baya, wa idh qala allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Duk fa shegantaka suke ma Allah. Allah ya ce wa ma kana Allahu mai liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sai Allah ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah, me yasa Allah ba zai musu azaba ba? Wa hum yasudduna 'anil masjidil haram, sun kasance suna toshe mutane daga hanya mai daga masallaci mai alfarma. Allah ya ce wa ma kanu awliya, ba waliyan Allah ba ne. In awliya'uhu illa almuttaqun. Allah ya ce waliyan Allah su ne masu jin tsoron Allah. Sai Allah ya sake bayanin tsula tsiyansu, wa ma kana salatuhum indal bait illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Sai ya sake bayanin tsula tsiyansu, innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasarata thumma yughlabu wallazina kafaru ila jahannama yuhsharu liyamiza Allahu al-habitha min at-tayyib. Duk an gama, sun gama tsula tsiya. Ya Allah ya ce kai tsiyan fa ya isa haka ne. Shine ayan da Allah ya karanta, tunda kun yi an yi muku full light, an ce kullil ladina kafaru in yantahu, ko in kun hanu yughfar lakum me ma qad salam. To ki gane kafiri bai jin lallashi. Sai Allah ya ce to tunda an lallashe ku, an lallashe ku, kun ki ku waigo, wa qatiluhum ko hatta la takuna fitnatu wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Allah ya ce ku yaƙe su kawai, ku yaƙe su, abin da za su ganewa kenan, domin kowane daƙiƙi akwai hanyar da ake karantar da shi. To kafiri ki gane kullum in za ka bi shi da lalama miƙe ƙafa yake yi. Darasin da ake so ki ɗauka kenan. Sai Allah ce wa qatiluhum, ku yaƙe su hatta la takuna fitnatan, har sai ya zamo hatta la takuna fitnatun, sai ya zamo babu wata fitina, babu kafirci. Ma'ana sai ya zamo kafiri an dankwafe kafircin shi, a takura shi, domin da ya samu walwala to wata matsala ce sabuwa za ta zo. Hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu kulluhu lillah. Ya zamo addini gaba ɗaya na waye? Na Allah. Kuna barin su wallahi kun bani. Ku saurara. Sai malamai suka ce a nan ayan irin ta ta maimaita a cikin suratul baqara.
Shine Allah ya ce me?
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Shi kuma
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatu, har sai ya zama babu wani fitina a doron ƙasa. Sai Allah ya ce wa yakuna me? Dinu me? Lillah. Nan wa yakuna dinu kulluhu lillah, nan kuma fa wa yakuna dinu me? Lillah. Sai malamai suka ce anan Allah ya ce a yaƙi kafirai. Duka ayoyin Allah ya ce a yaƙi kafirai, amma ayin suratul baqara kafiran Maka ake magana da suka hana annabi sikit, suka fara yaƙi. Sai Allah ya ce wa qatiluhum, ko wa qatiluhum me? Ya Allah ya ce faqtuluhum haythu saqitumuhum.
فاقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Na'am.
والفتنة أشد من القتل.
Na'am.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Na'am.
فإن قاتلوكم فاقتلوهم وذلك جزاء الكافرين.
Allah ya ce faqtuluhum, ku yaƙe su, haythu me saqitumuhum, duk inda kuka riske su. Tunda sun bayyana da kafirci, sun tattoshe ku, ba za ku yi addini ba, Allah ya ce in kun gansu ku make su. Ashe na daga cikin abin da zai sa a make anne ya ce ba zai bar nan musulunci ba. Kisa har gwamnatoci ku fahimci haka. Musulunci ya yarda a zamantakewa tsakanin musulmi da kafir. Amma fa addini ya zama yana da yanci. Ba za a yi addini ba, su kuma wallahi ba za su rayu a ƙasa ba. Isa Allah ya ce ku kashe su duk inda kuka same su. Wa akhrujuhum, Allah ya ce ku fatattake su min haythu me akhrujukum, ta inda suka kore ku. Allah ya ce wal fitnatu me Ashaddu min al-qatl.
أشد من القتل.
Ku riƙe wannan. Fitinan kafirci wallahi ta fi tsanani da kisa, ko make mutu. Saboda matukan kafirai suka miƙe ƙafa. Yanzu dai kuna ji yanzu ayoyin da muka karanta da suka miƙe ƙafa, ta'anniti suke ta ma Allah. To da sun miƙe ƙafa sun wala, to kafircinsu za su rinka yi da tsiraicinsu da iskancinsu, ko kuma ‘ya'yanku za su rinka ɗiba. To ai gumma sun mutu. Ai gumma a ce kun mutu kawai, ku mutu da musulunci, da a ce ku taso dukka za a garmaya, dukka za a lalace a zamo arna. Shine wal fitnatu ashaddu min al qatl. Allah ya ce fitinan kafirci shi yafi tsanani da kisa. Su kuma nan na suratul Anfal kafirai ne na duniya gaba ɗaya. Amma Allah yana so ya gaya miki in suka zamo 'yan banza, kun biyo musu tana, sun biyo tana, kun biyo tana, sun biyo tana. Sai Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zama babu wata fitina, ba wata shirka, ba wata kafirci da take yawo. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addini ya zama gaba ɗaya Allah ne. Ko dan acaba kika ɗauka, dan acaba in kika ɗauka, sai an sa miki sharadi, ba magana. Addini na waye? Na Allah ne. In ya zama babu kafirci, to shikenan, su kuma sai a buga musu jizya. Kafirin amana jizya, harbi a ci gaba da kiransa, yana gagara shi kuma a zubar da jini shi da dukiyar shi da rayuwarsa, duka halas ne ga musulmi. Da kafiri ya samu dama, wallahi abin da zai yi kenan. Shi sa kullum muke shimfiɗa a yankin nan, mun samu ci gaba, ga nan tana zuwa mana.
Wannan manyan-manyan makarantun nan da mai girma speaker ya kawo, wallahi ci gaba ne, muna addu'a Allah ya saka mishi da alheri. Amma wallahi mutanen yanki sai kun yi takatsantsan, saboda kalan-kalan mutane za su zo, kalan addinai za su zo mana. Kowa zai zo ne ya zazzage mana tarbiyyarsa. To ana shiru aka ƙyale. Shi ne abin da wannan rabin shafin can ta karanta mana, tsula tsiya za su yi ta yi. Za a wayi gari su zagi Allah, ba ku da abin da za ku iya yi. Su zagi annabi, ba abin da za ku iya yi. Su zagi ƙur'ani, ba abin da za ku iya yi. Ai wasu wurare a kudancin Kaduna daga haka ne. Ba don Allah ya kawo El-Rufa'i ya mai da su baya ba. Ka san El-Rufa'i ga tsiyanka ga rananka. Mu ranan da ya mana duk wani ɗan banza ya murƙushe shi. Kaga marasu kunyan nan masu bakin kaya, ko yanzu suka ji a labaru ana tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, ina mai tabbatar miki sai hanjin shi ya kada. Haka ne ko ba haka ne ba? Ashe zai mana aiki ne malam, zai ma addini aiki. Ba za su manta da shi ba. Yanzu ya samu arnan Kaduna ya maishe su baya. Mun je wani taro, wani fasto ya miƙe yana ta tsiya cewa ba a musu adalci, wace ce wace ce. Kowa ya bayani, ma Nasiru yana rubuta. Da faston ya zo bayani na ga haka da gilas, na ce aha, za ka sha ansa. Faston shi ya magana a farko, duk aka gama maganganu, da ya tashi ba da ansa ya ba kowa, ya yi faston a ƙarshe. Cikin maganganun faston yana cewa ba a musu adalci. Ga yana an yi irin gadan Kawo, amma su a Kafancan da Kaciya duk ba a yi musu ba. Ana musu wariya, wace ce wace ce, ba a musu adalci. Ya rufa yana karɓa, ya ba kowa ansa, ya ce to sai kai mai magana. Ka ce ba a muku adalci, gwamnatocin baya sun muku adalci. Ya ce su suka zalunce mu, suka ɗauki haƙƙin da ba naku ba suna ba ku. Ya ce yanzu kana magana akan gadan Kawo. Ya ce gada a tsakiyar Kaduna, Kaduna cibiyar mai arewa, wai ita kake so in je in yi ta a Kafancan, to wane ya hau? In yi a can wa ya hau, waye ne zai hau? Sai in muku gada ku sai ku hau ko? Ya ce wallahi ba El-Rufa'i ba, ko kuɗi na bi na. Ya ce minority ne ku, aka goma ana ba ku rabon mai majority. Shi yasa kuka tsula tsiya. Yanzu kuma abin da nake baku shine rabon ku. Ya ce shine abin da nake iya baku, shine rabon ku. Ya ce baka ga yanzu da kowa ya yi magana, kowa ya yi magana, kai ka fara yin magana ba? Ya ce amma saboda na san kai waye na ije magananka a ƙarshe ba. Na fara ba kowa ansa, amma kai na ije ka me? Ya ce to a ƙarshe kai kwamishina, ya ce gayi nan suspect ne. Muna ganin wani bala'i a kudanci, wallahi kai za mu fara kamawa. Sai ya ci gaba da wani magana, ya gama da shi. Saboda shi kafiri da ka koma lallashin shi, yanzu fa Allah ya lallashe shi, duk lallashi sai ya tsula ma Allah tsiya. To ita muke karo da ita, kowa sai ya koma ya natsu. Tarbiyya ya kamata ki tsaya tsayin daka wurin 'ya'yanki. Yanzu duk abin da kika sani na wajen gari da na ina ne, haka za su rinka shigowa nan.
A ba su hayan gidaje su yi tsaraici. Ha kawai za ki gan shi tsirara a anguwa, daga shi sai ɗan wando. Haka za ki ga ya fito yana wanka, ba ma guje ne, ɗan banza ne. Kuma za su yi ta ɓata yayanku. Ko mutanen ba su fahimci addini ba. Kowane abu in ka kalli kyawunsa, to ka zo ka kalli kuma ina matsalarsa yake. In aka haɗa kai, matsalar mai sauƙi ne. Wanda suka gina gidaje za su ba su, eh, ba mu ce kara bayar ba, amma da sharuɗa. Aiki ya kawo shi. Ga irin tsarinmu na al'adarmu da addininmu, ko ba mu yadda su shigo mana da wani tsari ba. To masu hayan gidaje ba wannan za su yi ba. Masu anguwanni kuɗinsu kawai. Kun daɗe ba ku lalace ba. In aka yi wannan tsari shikenan, sai su shigo su fita. Za a yi coci a ba nan ba, saboda daddare za ki rinka jin waƙar zumunta, obobo obobo, ba za ku yi bacci ba. Sai a samu wani yaro kuma ya je musu gadin coci. Abin da ne karo da shi kenan zama na Hausasa. Da yawa wasu sun koma ba sa sallah saboda gadin coci da aikin coci. Sai musu aiki daga haka. Irin waɗannan su ne kuma ko yanzu kuna gani. Yanzu haka wai sai ya ga mutum da irin askin anna. Duk masu aikin hanyar nan ne kawai da suka zo. To da an bari suka wataka, to shine Allah ya gaya miki. Ya ce wallahi tsiya ta ku za su yi ta yi, za su zagi Allah, su zagi annabi. Duk tarbiyya sai ya lalace. Ke ma sai an waye gari kin lalace. Ai sai na Umar ya ce matayenmu a Makka suna bin mu sau da kafa, ya ce suna zuwa Madina suka yi karo da matan Madina sangartattu, mu ma namu daga nan suka sangarci. Suna yawa in ba ya sa ba ke ma haka za a ganki da dan post ɗinki, ke ma za ki je kawa ne. Kwastoman ki ne za ta aurar da ya, kuma har cocin sai ki shiga. In mu dai muna nan muna ta ganin yadda abin zai faru. Wala Allah za mu ci gaba da zama da ku ko za mu yi hijiran mahajura, to mu dai muna nan. Dan ni hajiya ina mai tabbatar miki har na fara tunani akwai wani wuri na nan da na je na mallaka. Na ga tsiya ta kunna matsowa, tsiya ta kunna matsowa. Ko zan tattara yanawa yanawa ko kuma ma haɗu da ku a lahira kawai. Ne zan gangara can. Wallahi na gaya miki ni tuntuni na sa wannan tunani. Dan ba zan tsaya in tarbiyyan yaro, in tarbiyyan yara shekara 20 da wani abu, rana guda an kalli abin da zai rusa mu. Saboda in dambu yayi yawa bai jin mai. In ka biyo tana yanzu akwai abokina da ya taso daga anguwan Jaba, an raba gado ne. Sai ya zamo abin da suka gada bai ishe su ba, da shi da yan ɗakin su. Dole ya zo nan bayan FCE Zaria. Ya zo ya kama haya. Haka ya zo min jikin shi yana rawa, ya ce don Allah neman mishi haya a nan. Ya ce yana da yara tagwaye. Ya ce yanzu ba su wuce wata 3 ba. Amma tarbiyyan da ya musu ya fara rushewa. Ya ce ya fito ya ga ƙwara ɗaya ƙofar gida. Ta yi tafiya, ya ce daga nan zai kai ƙofar gidan, a nan ƙofar gidan muke magana da shi. Ya ce ba lullubi kuma ƙirjinta cike. Ya ce a cikin gida in ya shigo haka za ta rufe jikinta. Yau da gobe suna shigowa. Tana ganin yadda suke rayuwa, nan da nan ta ɗauka shekara da shekaru lokaci guda gashi, kuma musamman dama ɓarna ya fi sauƙi fiye da gyara. Fiye da gyara. To da haka ci gaba ne, amma wallahi sai mun tsaya kuma mun kalli wannan. Su sun gama nasu sun kawo mana. Community tana da tasiri, amma an haɗu.
Amma in kowa ya ce nafsi nafsi zai yi, to ai shikenan. Wallahi ni na karanta nafsi nafsi. Ina nan zan koma wani tsallake, sai ma kin yi kwatanci, kin sha wahala, sannan za a kawo ki. Ana kawo ki kice a bani ruwa in sha saboda wahala. Dan ba ma zan zauna inda zai saurin ganewa ba. Ku saurara. Wa qatiluhum, ba zan zo ba. Wa qatiluhum mata la takuna me fitnatun wa yakuna me wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Allah ya ce fa inin ta in sun hannu, fa inna Allah bima ta'maluna basir. Ce lalle Allah game da abin da suke aikatawa, Allah ya ce mai gani ne. Ilimin gane wannan da kyau. Can kuma fa inin ta hau fala udwanin illa ala zalimin. Can in sun hannu to babu ketar iyaka sai akan azabi. Nan kuma in sun hannu sai Allah ya ce fa inna Allah, lalle Allah bima ta'maluna, bima ya'maluna basir, game da abin da suke aikata mai gani. In sun hannu tsakaninsu da Allah, to Allah ya sani. Idan sun hannu nifaƙan ne, jin tsoron azaba, Allah ma yayi mai ya sani. Sai kuma ya ce ayan ƙarshe.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم.
Na'am.
فنعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce fa in tawallau, in suka juya baya akan kafirci, suka doge akan kafirci, sai Allah ya ce fa'alam, ka sani, annallaha, fa'alamu, ku sani, annallaha maulakum, Allah shine majibincin. Allah yana son irin wannan rana. Ya ga kin ɗauko dakon addini, zaki addini. Wallahi Allah yana son irin wannan. A lokacin ne zaki ga taimako ga Allah. Shi yasa ce ku sani annallaha maulakum, Allah shine majibincin. Ni'mal maula, sai ce madalla da majibinci shine Allah. In duk duniya sun jibince ki, ba su kai jibintan Allah ba. Ni'mal maula, sai ce me? Wa ni'man nasir. Domin ya ce Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah ta ne ce Allahu waliyyul ladina amanu, Allah shine wanda ya jibinci wayanda suka yi imani, majibinci wayanda suka yi imani. In dai kin yi imani, kowa ya zo yana so ya kai ki ƙasa, Allah zai ce wallahi ƙarya kake yi. In dai da imani, ba wanda zai galaba a kanki. Yukhrijuhum min adh-dhulumati mai ila an-nur, yana fitar da su ne daga duhun kafirci zuwa hasken musulunci. Ba ku ga aya ba satin nan a Kano? Yan bid'a na duniya suka yi haɗaka, suka haɗa kai, suna son su kai sunna ƙasa. Mutum ɗaya aka yi ca a kan shi, aka yi ca, aka zo kuma aka zauna. Wallahi bai Allah, abin da ya faru ban yi mamakin wallahi faruwarsa ba, saboda na san gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya ba yau ake yi. Yanzu muka karanta duk mutanen Annabi Nuhu sun zo da ƙarya, Allah ya karya su. Adawa, Samudawa, wannan sunnan kuma tana nan, Allah ya ijabe shi. Ya ce ba sauyi ba canji, walan tajida li sunnatin lahi tabdila.
ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce walan tajida li sunnatin lahi mai tabdila, har abada sunnan Allah ko ta taimakekeniya wallahi ba ta canzawa. Walan tajid li sunnatin lahi tahwila, ba za a sauya ta ba ita din. Shi yasa da aka zo aka yi ido huɗu, kowa ya ja baya, hatta a zaman in bid'a su suka fi yawa. Amma jiyan da Allah ya zamo ya jibinci ma'allawar tirayuwa.
Yana fara zaro littafi ɗaya, littafi biyu, littafi uku, nan da nan sai hanjin ciki ya juya. Sai ga kowa ya ga mutuwan shi. Duka Allah ya ɗaura tunaninsu, duka Allah ya kame hannayensu, da kuma ɗibo littattafansu. Da littattafansu majority ya ba su ansa. Abin nan da Bahaushe, waƙan nan da Hausawa suke yi, mun zo garinku mun fi ku rawa, in kun zo garinmu yaya kenan? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Wa? Wa? To, wata bayar Allah ta ce tana nema a yi mata addu'a, yayanta ya rasu, Allah ya gafarta.